Assalamu alaikum masu kallon shirye-shiryen namu na tashar Tozali TV, muna muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na zauren matasa. Tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗin Tsoho. Kamar yadda kuka sani, shirin namu na zauren matasa shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika a wasu lokutan mukan wato kawo bayanai da kuma abubuwan tattauna game da matasanmu na yau da kullum. A cikin shirin namu ne muna tare da baƙonmu wadda za mu yi hira da ita, kuma ta kasance ƙwararriya wajen haɗa sinadaran kayan ƙamshi na gargajiya, kuma haka zalika ta kasance wato matashiya wadda za mu hira da ita a cikin wannan shirin namu. Kafin bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Domin tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook @TozaliMagazine, sai kuma shafinmu na Instagram @TozaliTV. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Barka da dawowa masu kallon mu na cikin shirin namu na zauren matasa. Kafin dai mu je hutu takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa muna tare da bakon mu wadda za mu hira da ita a cikin wannan shirin namu na zauren matasa. Kuma bakon tamu ba kowa bace illa face Aisha Kamba, wato Farm Lady Spices. Barka dai da kasancewa tare da mu.
In barka, na gode.
To da farko da kisa abin da ya fara ban sha'awa da wannan sana'ar naki? Sunan.
Masha Allah.
Amma kuma kafin in tambaye ki game da wannan sunan, za mu so mu dan ji wato takaitaccen bayanai game da ko ke wace ce.
Sunana Aisha Kamba daga Kebbi State, amma a nan garin na yi rayuwata, garin Abuja. Na yi makaranta, na yi secondary school a Government Girls Secondary School Dutse, wanda yake nan cikin Abuja. Na yi university a University of Portsmouth, England. Kafin na fara wannan business ɗin mai suna Farm Lady.
To kafin dai mu fara wannan hirar namu, na bayyana miki cewa wannan sunan naki na Farm Lady Spice abu ne wadda yake ban mamaki, kuma nake so na san bayanai game da shi. Ya aka aka samu wannan sunan?
Wannan sunan gaskiya ni kaina ina son shi sosai. Farm Lady, ni dai ina da ra'ayin harkar gona sosai. So daga nan na yi deriving wannan sunan, na saka mishi Farm Lady, saboda ina da ra'ayin shuke-shuke da dai sauran abubuwan gona haka.
Yanda aka samu sunan kenan.
Eh.
Kuma sai sunan ya je da sana'a.
Eh.
Ko ba ki a ganin haka?
Haka ne gaskiya.
To wannan sana'an naki abu ne wanda kika karance shi?
Gaskiya ban karance shi ba. Hakan kin san da yake kayan wannan kayan kamshi kamar abu ne wanda muke amfani da shi gida yau da kullum. Duk mace wadda take da aure tana girki ta san haka. So kana amfani da shi. So ta nan dai gaskiya ni na fara nawa business ɗin.
To me ya janyo ra'ayinki kika mai da wannan wato a matsayin sana'an yi?
Eh to, abin da ya ja ra'ayina shine na gano cewa business yana buƙatan abin da za a siya yau a dawo gobe.
Tabbas.
To shi yasa sai na mai da hankali na kan kayan ƙamshi na abinci, dan abinci kullum ana cin shi.
Haka ne.
So ba za ka ce idan mutum ya siya yau ba lallai ya dawo gobe ba. In dai har kana yin abu mai kyau, idan aka zo yau aka siya mutum ya ji daɗi, dole zai sake dawowa. So kin ga ka samu wannan kenan, kasuwa mai ɗorewa.
To ya aka yi kika fara wannan sana'an sai da wato sinadaran ƙamshin nan?
Yadda aka yi na fara gaskiya, Farko dai wata sista na ta kawo tana sayarwa haka, ta kawo gidana, kamar kin san in kana saida abu kana da branches haka. So sai ta kawo gidana kamar matsayin ajiya haka. A sai na ga ana ta siya yau, wannan in ya shigo sai na ɗora su ma daga saman fridge ina, daga bakin ƙofan gidana haka. Duk baƙon da na yi idan ya taho zai fita, "A menene wannan?" "Spices ne." Sai in ga an ɗauka an siya. "Menene wannan?" "Spices ne." Sai kawai a haka na aka dinga siya. Sai na ga to bari ni ma in gwada in gani. To daga wannan gwadawan shi kenan sai aka fara siya.
To masha Allah, wani irin ƙalubale kika fuskanta? Kin san cewa kowane sana'a dole sai an fuskanci ƙalubale kafin a fara kuma a yayin da ake wato sana'a. Kafin ki fara, da mu fara da kafin ki fara. To kafin ki fara, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Kafin in fara dai, abubuwan da na riƙa gani a matsayin ƙalubale shine wa zai siya, wa zai yadda da kai ya siya abinci hannunka. Mafi yawancin mutane har dai a nan Abuja sun fi son kamar su je supermarket su siya abu ko kasuwa haka. Idan ka ce kana yin abu a gida, ba lallai a yadda da kai ba har a zo ana siya ɗin nan. To abin da na yi ta shine dai ɗaya daga cikin ƙalubalen da na riƙa samu, amma da mutane suka gane kuma sai kawai ya zama kamar ma ba wani ƙalubale ba ne gaskiya.
Tabbas, kin ga wannan ƙalubalen da kika bayar abu ne wadda kamar yadda kika faɗa babban ƙalubale ne ga masu sai da abinci. Saboda me? Yawancin wato abubuwan da mutane suke gani yanzu a shafukan yanar gizo game da yadda mutane suke sarrafa abinci da hannayensu, wasu na abubuwan da bai kamata ba, wadda yana ɗaya daga cikin wato dalilin da zan iya cewa mutane suke jin tsoron siyan abin wato kayan abinci a hannun mutane.
Haka ne gaskiya, saboda tsafta yanzu abun tsoro ne. Mutane yanzu ba su da tsoron Allah da za su tsaftace abin sayarwa. Mafi yawanci sun fi tunanin ai ba su za su ci ba, saidawa za su yi, so duk yadda suka ga dama suke yin shi. To gaskiya ni na yi ƙoƙari na kiyaye wannan abun. Duk lokacin da zan yi processing spices ina, ina faɗa ma kaina cewan zan yi ne saboda mutum ya ji daɗin shi ya dawo, ba wai kila a je a ga wata ƙazanta ba ko kuma a'a, idan yanzu mutum ya shigo ya ga kana processing zai yadda ya siya ya ci. Sannan kuma abu ne wanda ni ina amfani da shi gida, so kin ga ko ba komai zan tsaftace saboda kaina.
Haka ne. To yanzu ke cikin wannan sana'an, wani irin ƙalubale kike fuskanta a cikin wannan sana'an?
Babban ƙalubalen da nake fuskanta a ciki shine yanzu business ya koma more of social media.
Tabbas.
Idan ko family ɗinka ba su siya ba, 'yan uwa da abokan arziki ko ba su siya ba, idan kana wannan harkar Instagram, social media dai in general, mafi yawanci zaka ga kasuwarka tana tafiya. To ni ba mace bace da na iya social media sosai, ba na hotuna, kamar dai packaging dai in general. Kin san ka yi packaging abu, ka yi hoto mai kyau, ka yi posting har mutane wanda ma baka sani ba ma su gani su ce suna so. To gaskiya ni yana ɗaya daga cikin ƙalubale na, ban san wai in na yi processing in ɗauka hoto in tura ba gaskiya. To shine abin da nake facing gaskiya.
To kamar yadda ke faɗa, kina nufin cewa wato kafafen sada zumunta yana da wato muhimmanci wajen wato sai da sayarwa kenan.
Sosai.
To wasu irin wato muhimmanci zaki iya bayyana mana yake da shi ga wato sayar da sayarwa?
To yana da muhimmanci ta kamar ɓangaren haɗa mutum wanda ya ka sani da wanda baka sani ba.
Tabbas.
So da yawa za ki ga idan ka yi posting, ƙila ƙawarka ce za ta gani, ida ta yi reposting, wani daga contacts ɗinta su gani, ko kuma in kamar irin ma Facebook ne haka da su Instagram, mutanen da ba su san ka ba ma suna alaka da page ɗinka, so duk za su iya gani kuma a yi communicating da kai, a kira number wayarka ko a turo maka message, a siya, a turo maka kuɗi, kuma kai ma ka tura duk garin da mutumin yake wanda ya siya ɗin. To gaskiya yana da mahimmanci sosai ta wannan ɓangaren, saboda kamar yadda na faɗa a baya, ko 'yan uwa da abokan arziki ba su siya ba, social media zaka iya yin kasuwa ka kuma ka samu riba sosai gaskiya.
To akwai matsalar damfara da ake yi a shafukan yanar gizo, musamman ma tsakanin masu saida abu da kuma masu siya. Me za ki iya ce game da wato damfarar da ake yi yanzu a shafukan yanar gizo? Duk da kasancewan shi wani shafi ne wadda yake da mahimmanci sosai sosai game da wato ta hanyar wato sai da sayarwa.
Eh to, idan kika ce damfara, kamar abu biyu ne, yana kunshe da abu biyu, ya danganta da wace irin damfara kike nufi, na daga ɓangaren mai siyarwa ko daga ɓangaren mai siya.
Duka biyun.
To, daga ɓangaren mai siyarwa gaskiya sai ki ga akwai abin da ake kira what I ordered versus what I got.
What I Got.
Sai ka ga abin da kake so a hoto, lafiyayyen abu ne, sai idan an kawo maka ka ga gaba ɗaya ba haka nan ba ne.
Tabbas.
To sosai ana samun irin wannan. Mafi yawanci za ki ga ni ina ganin abin da ya fi sauƙi a irin haka nan shine mai siyarwa ya zama cewa yana da rider in shi, ko kuma in zuwa wani gari ne daban, ya zama yana da kaman specific driver da yake alaka da shi da zai kai kayan wannan garin. Kamar misali, idan zaka tura kaya Birnin Kebbi, kana da takamaiman direban da duk lokacin da ka je zaka bashi wannan kayan ya kai. To irin haka nan idan aka kawo ma mai siya kaya, ya buɗe ya gani, ya yi mishi, eh, ya yi mishi, sannan ya ba da kuɗi. Ka a bashi kaya sai ya ba da kuɗi. Idan kuma bai yi mishi ba, a dawo maka da kayanka. To idan aka yi haka nan, kinga kamar an ɗan samu sauƙi kenan, ni dai a nawa tunanin. Shi kuma ɓangaren wanda zai siya. So on the other hand kuma, masu siyarwa akwai waɗanda suke karɓan kuɗin mutane, kuma ka ji shiru, kai mai siya kawai kai ta kira a blocking ɗinka. Ni ma na taɓa samun wannan experience ɗin, ba dai directly ba per se. Akwai wata sister na da ta ce tana son ta fara business ɗin handbags, sai ta gani akan Instagram, ta siya, ta tura kuɗi. Kai do dai kuɗin ba ma dai wasu masu yawa ba, amma na san cewa akwai masu irin wannan abin da kuma kuɗi masu yawa irin haka nan. Ta tura kuɗi, mutumin ya yi blocking ɗinta, ta kira shi ya ƙi ɗauka, abubuwa dai daban-daban. In ta using wani number ta kira shi, sai ya ɗauka. Ko da aka je banki aka yi tracing kuɗin, aka ce ya riga ya cire kuɗin. So duk irin abubuwan nan. Sannan kuma da ta yi ƙoƙarin a yi tracing in shi ɗin a dawo mata da kuɗinta, aka ce abin da za ta yi spending a yi tracing in shi ya ninkin ba Ninkin abin da za ta ansa.
Zai fi kuɗin da za ta ansa.
Ƙarshe ma kawai sai aka bata haƙuri. To irin wannan kinga yana ƙara kashe kasuwar yanar gizo, saboda idan an yi maka haka yau, gobe ba lallai ka ƙara yadda ka siya ba.
Tabbas.
To gaskiya irin shi ne babban matsalolin da ake samu da harka wannan. Sannan ɓangaren su kuma masu siya, kamar yadda na ce a baya, a kawo ma mai siya kaya ya gani, idan ya yi mishi sannan ya biya kuɗi. Wasu so da yawa ana haka nan, sai idan an zo a yi ta kiran mai siya waya ya ƙi ɗauka. Kin ga wanda ke siyarwan ba zai ji daɗi ba, ya biya kuɗin mota daga wani gari zuwa wani gari, ko cikin gari ɗaya ne ma, ai ba daɗi dai a ce ka yi wahalan ka kai ma mutum abu ya zama cewa kuma eh, ai ta kiran shi waya ƙila ko ya fasa bai faɗa ba da wuri, sai kawai ya yi deciding kawai ba zai ɗauki waya ba.
Haka ne. Bai ansa ba.
Kin ga irin haka nan ba daɗi, yana ƙara kashe kasuwa.
Haka ne, ƙwarai da gaske. To kamar yadda kika faɗa mana wato wasu hanyoyi da mutane suke bi domin damfarar mutane, to wani hanya ke ganin ya kamata wato a bi ga masu siyan abu da kuma masu sayarwa? Wasu hanya ya kamata su bi domin ganin cewa ba a damfare su ba?
To, na farko dai gaba ɗaya dai ya kamata a ce akwai tsoron Allah, saboda idan
Tabbas. Idan mutum na da tsoron Allah ba, komai zai zo daidai.
Eh, idan da ni da ke muna da tsoron Allah, mun san cewa mun san abin da ya kamata, mun san wanda bai kamata ba.
Haka ne.
Idan zaki siya kaya wajena, kina da tsoron Allah, ina da tsoron Allah, idan zan turo miki abin da kika gani kika ce kina so tsakani da Allah. Idan ke kuma na kawo miki abin nan, ko da baki da kuɗi ne, duk yadda zaki ko ki ci bashi ko ya ne, dan dai kawai kake ga kin bata min rai, zaki ƙoƙari ki karɓa wannan abin. Ko ma in kila ma baki da yadda zaki ki ci bashin, ko ma dai yaya ne dai zaki karɓa ɗin daga baya ki biya. To kin ga ɗaya daga cikin
Hanyoyin da za a bi kenan.
hanyoyin da Yawwa, eh.
To.
Haka dai nake gani ni dai ɓangare na.
To gaskiya shi ma in yayi, tabbas mutane na fuskantar wato damfara sosai yanzu, kuma ba ma matan ba, ba mazan ba. Duk ana damfara. Wani abin kunya ma ina ganin ma na mazan ne ya fi kunya. Ya za a yi namiji da kai ka yi order abu, ka zo kuma Baka ba da kuɗi ba, kuma mutane na fuskantar abubuwan nan sosai. Ya kamata mana ma kuma fatan ma hakan ya kasance darasi ga masu sayarwa, kuma ya kasance darasi ga masu siya. To kuma kin ga wannan damfaran ma ya kasance ɗaya daga cikin abin da ya kashe, yake ma ƙoƙarin kashe kasuwar yanar gizo. Wasu yanzu komin kyan abu ba sa su siya a shafukan yanar gizo.
Sosai. Gaskiya.
Sai kiga wata ta ce wai bari in siya abu saboda mai kwanakin baya da na siya abin da na yi order ba shi aka kawo mun ba. Ga kuma matsalan ma wato ɗaukan hotunan mutane, sai kiga wasu ɗauka hoton wata mai sai da abu sun sa a pejin su bayan ba nasu ba ne. Duk wannan ma wani hanya ne na damfaran mutane wanda ya kamata haka wato ya kasance mutane sun yi nazari a kai domin cuta ne. Tabbas ya kamata ka natsu ka koya yadda za ka yi naka kasuwanci da kuma naka hoton mai kyau.
Haka ne.
Ko da hotonka babu kyau ma ka sa shi, naka ne, an san naka ne.
Sosai, kuma wasu sun fi son su yi patronizing waɗanda suka ga suna growing. Yau kin saka wani ɗan hoton ki ɗan dishi dishi, gobe kin ɗan yi ƙoƙari kin yi mai haske. Duk irin abubuwan nan an san cewa kin fara from scratch, za a samu confidence cewa kayan nan naki ne, ke kike yin su.
Haka ne.
Amma kawai daga sama sai a ga kin yi, ba wai an ce babu ba, amma dai daga sama dai a ga ka ɗauka hoton wannan kayi posting. Mafi yawanci abubuwan nan suna online. Idan na yi posting abun wani, gobe idan wani ya je ya ga wannan hoton a wani page, ba zai yarda da ni ba.
Haka ne.
Kuma na kashe ma kaina kasuwa ta ɓangaren wannan mutumin, ta ɓangaren waɗanda kuma ya sani.
Haka ne.
To kin ga kamar ka kashe ma kanka kasuwa. Ko yaya dai ya kamata a riƙa daurewa ana yin abubuwan dai yadda zai burge mutane, kuma Allah ya kawo kasuwa.
To, kin kasance ƙwararriya a fannin wato haɗa wato kayan ƙamshin nan na gargajiya. To wani hanya ne za a bi domin wato sarrafa shi, ba ma sarrafa shi ba, ce adana shi?
Eh to, gaskiya mafi yawancin waɗannan kayan yaji sun fi son room temperature, ba magana cikin fridge ko wani abu, saboda mutane da yawa ma ba sa amfani da kayan fridge. Ina ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. In abinci ya shiga cikin fridge, yana da wahala in ci shi gaskiya. So bana harkar ni nawa kasuwancin bana sawa cikin fridge gaskiya. So room temperature shine abin da ya fi dacewa da kayan yaji. Idan na ce room temperature, kamar ina nufin kawai kitchen ɗinki ko weather, normal weather ne.
Mm, na gane.
Abin da nake nufi kenan shine hanya da ya fi dacewa a wannan.
To wani wasu abubuwa kike la'akari da su yayin da kike haɗa wa'annan abun, saboda kasancewansu abin da wato mutane za su ci ne?
To gaskiya ina la'akari da tsafta, shine na farko gaskiya, tsafta. Kamar ka tsaftace inda za ka yi processing kayan, ka tsaftace containers inda za ka saka su ciki da su kansu kayan, ka yi ƙoƙari ka tsaftace su. Hanya na farko da nake bi shine ranan da kaya suka iso wajena, ranan nake processing ɗinsu. Idan na gama processing, in yi packaging ɗinsu. Yana da wahala kaya su yi kwana 2 wajena in yi supplying. Mafi yawanci kamar duk sati ma nake processing. So da sun iso wajena, ranan da suka iso ranan zan yi ƙoƙari in yi processing ɗinsu, in yi packaging ɗinsu. Kin ga na yi ƙoƙari na tsare wani hanya da kila wani abu zai ma taɓa su. To gaskiya haka nake yi.
To a daidai wani lokacin bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗara daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, kamar yadda ji muna cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da baƙon tamu ta wato Aisha Kamba, inda muke tattauna tare da ita game da sana'ar nata na sayar da kayan ƙamshi. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu a dakace mu.
Zauren Matasa, matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu baya ga neman ilimi.
Sai na zo sai na picking interest tun daga lokacin, wow, this is very good. Ah, kenan akwai hanyar da zan ma iya sai da kaya na su dan bits ɗin da nake ba sai na sha wahala ba.
Ba sai kin sha wahala ba.
In ka ce za ka tashi lokaci ɗaya kawai kake so sana'an ka ya bunƙasa, gaskiya a abin ba abin yiwuwa ba ne.
Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na Zauren Matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban.
Me ke ƙarfafa miki wajen jajircewa a sana'ar taki?
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku.
Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kawo matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa, mutum zai ga kai to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa?
Wannan shirin Zauren Matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Domin tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook @TozaliMagazine, sai kuma shafinmu na Instagram @TozaliTV. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, barkanmu da kuma kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Har yanzu muna a cikin wato shirin namu inda muke tattauna tare da baƙonmu ta yau kuma matashiyar tamu, wato Aisha Kamba, wadda aka fi sani da Farm Lady Spices. Barka dai.
Barka.
To an kasancewarki wacce bata karanci harkar wannan hada spices ba, me yasa kika karkatar da harkar ki zuwa wannan sana'an, ko kuma kina da wani abu da ke baya ga wato hada wayannan sinadaran?
To gaskiya dai kafin ma in fara spices ɗin nan ina aiki. Na farko kenan, bayan na gama university ina, ban jima ba dai sosai na samu aiki as a lawyer, na samu aiki da High Court. So shi ma aikin ban jima da fara shi ba na zo na fara business in spices in bana mantawa 2020 lokacin COVID-19, kin san zaman gida ya yi yawa, duk irin abubuwan nan you have to be creative, irin abun nan. A 2020 na fara, na yi registering company ina, don bayan na dan fara lokaci kaɗan sai na yi tunanin, sai na ji dai kawai ina ra'ayin abun gaba ɗaya. Kuma a same year na yi registering company ina da CAC. Da yake dai da na fara sayarwan a hankali a hankali ya riƙa tafiya, mafi yawanci ma da friends haka, family da neighbors.
Kisan su ne ma 'yan gaba gaba wajen maka ciniki.
Mafi yawanci, yawa, Eh. To da haka nan a hankali a hankali haka, bana manta ma lokacin da na fara ina ga da 5000 na fara. Da 5000 naira na aika aka siyo min, sai na ga a kai na samu riba ina zaune gida, sai na yi sauri kuma na ƙara tura kuɗin da na samu da riba aka sake kawo min. Haka nan dai na riƙa growing duk irin a hankali a hankali, sai na ji kawai a wannan business ɗin insha Allah za a ci gaba. Kamin in sani sai na je na yi registering company da CAC. Ɗaya daga cikin abin da ya sa mana registering da CAC in saboda kar in ji jikina ya mutu da yin kasuwancin, in ji kawai bana so in sake yi. Amma idan ka san cewa ka saka kuɗi cikin abu kuma na yi registering, kin gane wannan registration in na kamfani cikin zuciyata yana ƙara motivating ina fa da kamfani.
Yana ƙarfafa miki.
Yawwa. So sai na ci gaba dai a hankali a hankali har zuwa yanzu.
To yanzu kina aiki ne ko kuma kin dakatar da aiki?
A ina aiki gaskiya.
To yanzu kina haɗa aiki kenan da wannan?
Eh, ina haɗawa.
To kasancewar ki matan aure, ga yara, ga kuma aiki, ga kuma wannan sana'an, ya kike daidaita lokutan ki?
Gaskiya is not easy, ba abu ba ne mai sauƙi mace mai aure, yara da aiki da kuma business. Duk wadda ta ce muku yana da sauƙi, gaskiya to ba za a ce babu ba dai, amma dai gaskiya babu sauƙi a cikin wannan. Yaro ba ɗaya ba, ba biyu ba, hidimar yara kawai idan aka baka da ita hidima ce ba karama ba. So amma dai muna ƙoƙari muna balancing in shi, lokacin aure daban, a ba aure lokacin shi, a ba aiki lokacin shi, a ba yara lokacin su. To dan kankanin lokacin da ya rage mana kuma sai kai ƙoƙari ka dan wannan din shi.
Kai wannan kai amfani shi da ya kamata.
Yawwa, eh.
To ina kike yawan samun kwastomomin ki waɗanda suke miki ciniki?
To gaskiya ina da distributors, kusan ma in ce su suka fi tafiya da kayan nawa. Ana siya a Instagram, ana siya a Facebook, Mafi yawanci Instagram, a dai dangin social media haka, Instagram na fi samun wannan. Amma dai mafi yawanci idan ma na yi processing, ina da distributors ɗin da kawai ɗauka suke yi. So nan na fi samun kasuwa ta gaskiya. Kamar idan na ce distributors, kamar shops haka, supermarket, ina zuwa kowa zai ba kamin ma in yi processing sai an yi ordering. Mutane za su ce ga abin da suke so, ga abin da suke so, sai guiding ina in kwatanta in ga ma ya zan yi.
Abin da zaki
Gaskiya haka nake yi.
To kin taɓa samun matsala da masu miki ciniki, wato customer ki?
To kin san in kana kasuwanci dama ba za a rasa ɗan guntun matsaloli ba, amma dai ba sosai ba gaskiya, saboda ni dai ina kyautata alaƙata da customers ɗina. Kusan in ce matsalar da kawai na taɓa samu wadda dai ban ji daɗi ba shine akwai wani shago da nake ba spices, na je na kai musu, sai suka dinga min yawo da hankali. Farkon dai fara ba su ɗin, suka ce min ai saboda ba su taɓa sai da kayan ba kuma sabon abu ne, za su gwada su gani ko zai tafi kamin su bani kuɗi. Sai na ce ba komai, saboda na yadda da kayana 100%.
Tabbas.
Ina na san cewa za a siya. Sai na ce musu ba komai. Suka bani lokaci. A cikin wannan lokacin har ma sai da na ɗan ƙara ma, saboda dai in ƙara dai wannan ba su kwanciyar hankali da kayan, na ƙara kwanaki ma akai. Sannan na tafi na ce na zo karɓan kuɗi na. Aka dinga min yawo da hankali.
Kuma an sayar da abun?
Ko da na je dai ba a saida duka ba, amma dai kusan rabi duk sun tafi. Sai a ce a'a, manaja zan gani, a'a, wancan zan gani, duk irin abubuwan nan. Sai na ji ba daɗi. Ƙarshe dai kuma da na zo na ga wanda ya kamata in gani in sai ya ƙara ce min in bari wai bayan wata kaza kaza da kaza, duk irin abubuwan nan. Sai na ji ba daɗi, even though dai matsalar ta riga ta wuce, saboda yanzu haka su suke bi na ma in kawo musu don sun ji daɗin abun. Kusan ma in ce sun ce a yadda dai suka ce na kayan nawa suna tafiya saboda prices ɗinsu ba wani
masu tsada ba ne, ɗan daidai daidai.
Eh, ɗan daidai daidai. So nan da nan nan da nan, kisan da yake Najeriya yanzu abin da ya zama in ga je siyan
Kisan ma sana'a wadda kaya wadda baki tsulawa kuɗi ba ya fi tafiya.
Sosai.
Wadda yawancin mutane ba su gane ba. Yawancin masu sana'a suna ganin a ina fara sana'a fa lokaci ɗaya zan yi kuɗi. Kin gane? Sai a dinga tsulawa kaya kuɗi.
Ba laifinsu ba ne. Idan suka buga calculator suka ga in na sa riba 200, na sai da wannan 1000 bottles na samu fa dubu kaza. To inda ake samun matsala kenan mafi yawanci, ba ka tsayawa ka bi riba a hankali. Ni ban damu in ci riban ₦50 ba a kowane kwantena haka. Idan zan ci ₦50, in dai na san cewa kuɗi na ya dawo, ₦50 in nan ita ce ta wato, wallahi ban damu ba, saboda ina tunanin ₦50 in nan idan na samu mutum 10 suka siya, ₦50 in nan ta zama 500.
Haka ne.
Meanwhile idan na saka 500 riban, ba lallai a siya ba, sai a bani da shi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To shi yasa gaskiya bana sa ma kayana wannan kuɗi sosai.
Tabbas, kisan abin da ya kamata yawancin masu sana'a su gane kenan, ya kamata a dinga faɗakar da su game da wato rage, duk da cewa masu abubuwa ya tsada, amma kuma wasu suna ƙara riba fiye da misali gaskiya. Sai kiga abun da abun 50 mutum ya sai da shi 500, babu amfani. Ya kamata ka kwatanta shi, duk da cewa akwai inda za su sa shi a 1000 ma, abin 50 su mai da shi 1000 su samu riba, amma kuma ya kamata a kwatanta.
To abin da mutane da yawa ba su gane ba shine akwai brands ɗin da su riga sun yi suna. Kamar wannan spices ɗin nawa, akwai brands da dama da suke yin spices, kamfani daban-daban. To ba za ka haɗa kanka da wanda ya riga ya nisa ba. Akwai spices ɗin da sun shekara 20 suna yi. An yadda da su, an san su, an kin san wani lokaci ma kasuwa yadda ce. To ni kuma yanzu na ɗan fito da yar container ta, na zo ina saida, maybe kila mutum hankalin shi bai gama kwanciya ba, sannan kuma ya ga cewan price ɗin kila ya fi na wanda ya shekara 20 yana sayarwa.
Haka ne.
Kin gane? To gaskiya ba lallai ya wannan ba, ko wani ya siya, wani ba lallai ya siya ba, da irin abubuwan nan.
Tabbas.
Kuma mafi yawanci idan aka tafi siyan kaya, mata yanzu suna kiyaye wanne ya fi arha, wanne ya fi tsada.
Kwarai da gaske.
So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mutane su riƙa dubawa, su riƙa sa prices ɗin su ɗan daidai daidai.
To ban san ko kin taɓa jin wannan maganan ba. Wasu suna cewa abinci gwanda ka yi abinci babu spices a yi shi a gargajiyance ya fi daɗi. Me za ki iya ce ga wannan kalman?
To idan ka ce ka yi abinci a gargajiya, ni a ganina idan aka ce wannan abun gargajiya, Kamar ana nufin waɗannan ɗin kenan, su ne gargajiya, su ne abin da za a kawo su, babu wani processing, babu wani abu, hakanan za a sai da su. Idan aka ce abin da ba gargajiya ba, ni ina ganin duk irin su cubes ɗin nan da ake amfani da su cikin abinci waɗanda baka ma san yadda ake haɗa su ba, to su ne ni a ganina bai kama su ne ma abin da ba gargajiya ba. Eh, waɗannan sinadaran ƙamshin su ne asalin gargajiyanci, saboda iyaye da kakanni duk an taso an gansu, kuma babu ƙasar da zaka je da babu su.
Tabbas.
Ƙasashen Indiya ma kamar sun fi ƙarfi a wajen harkar wannan ɗin, su Ingila, su ko ina dai haka, ƙasashe daban-daban duk akwai irin su. Kuma idan ba wai ka yi amfani da su ba, ya za a yi abincin ka yiwu ɗanɗano? Ba za ka ce kawai ka saka tumatir da ruwa ba kawai ka dafa shinkafa ko kuma ka yi farfesu, ba zai bada ma'ana ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma idan ka sa wa'annan, kamar kowanne da irin ɗanɗanon shi, kamar irin su cardamom haka, saboda ita irin ɗanɗanon da take da ma ita ta daban ce. Ko a kasuwa za ki ga ko ka siya wajen wanda brand ɗin da ya shekara 20, ko ka siya wajen wanda ya fito yau, shi dai cardamom tsada ne da shi saboda irin ɗanɗanon da yake da shi. So mafi yawanci idan ka yi amfani da su a ɓangare na daban-daban, sai dai oga ya tsinke hannu.
Tabbas. Ta wani irin ci gaba kika samu a wannan sana'ar naki?
Na samu ci gaba sosai da dama, saboda na haɗu da waɗanda ban sani ba, na haɗu da mutane daban-daban, an ƙulla alaƙa daga wannan, daga siyan kaya an zama friends, duk irin abubuwan nan. Wannan ma ci gaba ne daga wajena a ganina. Gaskiya dai na samu ci gaba bayan financial ci gaba, kamar in na saida ina samun ci gaba ta ɓangaren abin da nake samu, sannan na haɗu da mutane daban-daban waɗanda nake ganin ci gaba ne haɗuwa da su.
To menene fi burge ki da wannan sana'ar naki?
Abin da ya fi burge ni da shi shine harkar abinci ne. Idan ko da kowa bai zo ya siya ba, za ka yi amfani da abin ka kai abincinka da shi. Idan ka yi baƙo ka rasa me za ka bashi, za ka ɗauka ka bashi, kuma ya ji daɗi, ya je ya sa cikin abinci, har ma ya sa ya dawo ya siya wajen ka.
Tabbas.
To ni gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni da wannan. Sannan kuma ko ba cikin abinci ba, za ka saka a shayi, za ka saka a drinks ɗinka, irin waɗannan natural drinks.
Abu ne da ka iya sarrafa shi ta ɓangarori daban-daban.
Daban-daban, da magani da waye, duk ana amfani da su irin wannan.
To me yafi baki wahala da shi wannan sana'an?
Eh, to abin da ya fi bani wahala gaskiya da harkar wannan spices ɗin kamar packaging ɗin. Idan muka saka kayan mu a nan duka, wannan ɗaya bayan ɗaya ake yin shi, a saka sticker. To mafi yawanci irin packaging haka in cartons ya fi wahala, saboda shi harkar wuta ne, da wuta ake yi, kana yi kana ƙonewa, duk irin abubuwan da gaskiya ya fi bani wahala sosai.
Ƙwarai da Ya kike ganin sana'an naki nan da wasu shekaru?
Na hango kaina a matsayin babban brand wanda ƙasashe daban-daban za a riƙa siya.
To muna miki fatan alkhairi, kuma muna son mu ga kin fi haka, kasancewa abu da ke so ne, kuma duk da cewa kina aiki bai hana ki kin ci gaba da yin sana'an naki ba. To kuma amma kuma shin wannan sana'an naki kina koyar da shi ne ko kuma baki riga kin fara koyarwa ba?
Gaskiya ban fara koyarwa ba, kamar wannan ba zan ce ban fara koyarwa ba dai. Gaskiya ina koyar ma kamar 'yan gida haka, friends, duk wanda ya zo ya ce yana buƙata ina koya mishi a gidance dai haka. Amma generally ban fara ba. Abu dai ne wanda muke duba cikin shi, muna nan muna nazari, muna tunanin za mu fara insha Allahu nan ba daɗewa ba, saboda a ɗan samu a taimaka ma kamar matasa haka, a ɗan wannan
Koya musu sana'an da ya kamata.
Yawwa, eh.
Tabbas abu ne mai kyau, musamman ma a wannan zamanin wadda yawancin matasanmu suna zama ne. Wasu kuma da zarar sun samu aikin gwamnati, to shikenan fa za a wato dage a tsaya ma wannan wato aikin gwamnatin, ba ɗin nema wani sana'a ba kamar yadda ke kika yi, wadda kuma haka yana da muhimmanci, ko ba haka ba?
To gaskiya ya danganta, zaki ga wasu suna depending kan salary, amma dai zan ba mutane shawara, gaskiya salary ba abin da za ka yi depending kan shi bane, saboda a koyaushe zai iya yankewa.
Tabbas.
Idan in kama kana aiki a kamfani ne haka, koyaushe kamfanin nan zai iya tsaya, kai ma ka tsaya. Sannan kuma kana da iyali, ba za ka ce dole dole da kamfani ya tsaya ba lalurorinka sun tsaya ba, za su tsaya ba lalurorinka. So Zan ba da shawara gaskiya kan mutane su yi depending kan salary. Mafi yawanci gaskiya mutane su dan samu kamar sana'a hannu haka su ɗan riƙa yi saboda su taimaka ma kansu. Ko ba komai iyalanka za su gaji sana'arka, amma ba za su iya gadan aikin salary ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske. To wayannan sinadaran kamshin nan na gargajiya, kina ganin cewa kafin mutum ya yi amfani da shi ya kamata ya kasance yana da masaniya game da su?
Kamar amfanin gida kenan kike nufi? Eh to, akwai irin waɗanda zaka ga sai kana da masaniya a kansu sannan zaka ji daɗin amfani da su, ba wai zaka kasa amfani da su ba gaba ɗaya gaskiya. Kamar irin su akwai star anise, wanda shi kamar gefen farfesu da gefen kayan shayi shi ya fi wannan kwari. Idan kamar misali ka zo ka ce ka sa shi a cikin abinci haka nan, gaskiya ba lallai ka ji daɗin shi ba. Su duk irin waɗannan abubuwan, kamar kuma shi ma cardamom ɗin yadda na ce, ba zai yiwu ka ɗauko kawai wannan seeds ɗin ka jefa cikin abinci ba, amma kamar idan ka san cewa ya dace ka sa shi cikin farfesu ko cikin kayan shayi ko cikin lemu, sai ka ga kayi amfani da shi ka ji daɗi. Amma idan baka san yadda ake amfani da shi ɗin baka ɗauke shi ka sa kila cikin jollof rice haka ko cikin stew, ba lallai ya making sense ba. Ƙarshe kawai sai ka ga kamar ka yi asarar kuɗinka da ka siya.
Tabbas.
So akwai waɗanda ya kamata ka san yadda ake amfani da su, amma gaskiya ba sosai irin haka nan ba. Yawancinsu in dai ke mata aure ce kina kuma girki bil haƙƙi da gaskiya, duk yawanci zaki gane yadda ake amfani da su.
Kai, ba kowa ne zai iya gane cewa ga yadda ya kamata a yi amfani da abu, domin yawancin mutane sai kiga wasu suna da sinadaran kamshin, amma idan suka ci, wato suka yi girki kika ci, sai kiga ba yadda ya kamata ba, za ki ji ɗanɗanon ba yadda ya kamata.
To ai kin san girki a fahimta ta natsuwa ce, sannan kuma da ra'ayi. Idan kina son yin girki, sai a baki daddawa ma kimiyya ta yi daɗi.
Kwarai da gaske.
Kin gane? Amma idan mace ba irin mai ra'ayin girki ba ce, so da yawa sai ki gama ana samun issues haka nan da wannan a auratayya. Sai ki ga namiji ba abin da ba zai kawo gidanki ba, ya so wannan, ya so wancan, ya so wancan, amma baki san yadda zaki ki sarrafa shi ba har ya kawo abokanan shi a ci a ji daɗi. To sai ya ga cewan shi fa yana iya nashi, ya so wannan, ya so wancan. To kin san wani lokaci idan baki da natsuwar da zaki yi ƙoƙari ki gano wannan da wannan zai shiga, sai ki ga ana samun matsala, ki abinci ma ba daɗin ci.
Kwarai da gaske.
Duk irin abubuwan nan. So ya kamata a ce mutum ya samu ra'ayin yin abinci, ko ba komai dai mata aure dole ta san sai ta yi abinci.
Kwarai da gaske.
Ya kamata mu mata mu samu ra'ayin yin abinci, sannan kuma mu riƙa samun natsuwa. Idan kin san cewa abincinki zai ɗauka minti 30 kamin ki gama, ki ƙoƙari ki bashi minti 40 zuwa minti 50, saboda ki komai cikin natsuwa, ɗanɗanon shi ya fito. Abinci baya son sauri, baya son gaggawa. Duk abin da zaki ki yi shi cikin natsuwa. Idan soya kayan miya ne, ki yi shi cikin natsuwa, ki saka ruwanki, ki bashi time ya dahu. In daddawa kika sa, ki bata time ta narke cikin abinci. Amma duk inda kika yi aikin gaggawa, duk irin abubuwan nan, sai ki ga
Za ki gan shi a ɗanɗanon abincin ki ko kwanci a kwanon ki. To bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da fata dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa da tsawo, da kuma baƙuwata wato Aisha Kamba. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Shirin Rayuwarmu a Yau shiri ne wanda ya shafi al'amuranmu na yau da kullum, inda muke tattaunawa da masana daga fannin na rayuwa daban-daban kamar ilimi, tsaro, tattalin arziki, tarbiyya, zamantakewa, 'yancin ɗan adam da kuma lafiyarsa.
Abin da ya faru a arewacin Najeriya yanzu, irin system ɗin ne suka juya shi, suka modernizing ɗin shi, shine suka kawo mana wannan neocolonialism era.
Amma yau zan yi fallasa, wanda bai sani bai sani, wanda bai da ilimin zan gaya mai. Domin hatta waɗannan kashe-kashen da na faɗa, wasu da yawa suna ma zuwa su hau jirgin su tafiya su je su dawo, amma ba su san da wannan kashe-kashen ba.
In ba foundation, ina gini?
Babu gini.
Duk abin da ka zo ka gina akan ƙarya ko muzantawa ko rashin gaskiya, wallahi dukkan sa rushewa zai zo yi.
Da shi ilimi dama, kamar yadda masana suke cewa, muna yin shi ne saboda ya zama mana fitila na rayuwa, amma ba wai dole shi zai riƙe mu ba.
Kuma idan muka tsaya muka duba mafi yawancin masu asasa wannan fyaɗen, za ka ga cewa yana tasirantuwa ne ga malaman tsibbu ko kuma bokaye na tsibbu.
To saboda rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala da tausayin shi shine ya sanya mana wa'annan lokutan ta yadda za mu yi aiki ɗan kaɗan a ruɓanya mana ladaddaki da yawa.
Za ku iya kallon shirin namu a kowane ranar Laraba da ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Babu kai babu kula wata 'ya mace, ko wata mace na ganka kana nema, zan iya rabuwa da kai. Kuma zan yi amfani da dukiyata don ganin an kai ka gidan yari.
Na amince.
Zan sa hannu, za ka samu, kuma lauya na ma zai sa.
Ina ma'abotan kallon fina-finan Hausa, muna farin cikin sanar da ku cewa za mu fara haska muku ƙayataccen shiri mai dogon zango mai suna Wuf a tashar Tozali TV a duk ranar Talata daga misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30.
Wallahi ji nake a duniya kamar ban taɓa ganin wani ɗa namiji ba in ba kai ba.
Ni ce mun take shekarun ta yi kusan 40. Ni kuma he na ga gaba ɗaya da na ganki ma baki fi 18.
Mota nake so mai kyau kamar ta miliyan 3. Ka turo min ita ta WhatsApp sai in duba an gani.
Ina nan dai kamar yadda kika sani wajen faɗan gaskiya ko mai ɗacin ta.
Da gaske ne zaka karya alƙawarin da ka ɗauka?
Da matan duniya na gaba ɗaya za su je, ba wacce zan gani sai ke.
Rantsuwa fa kai.
Ƙwarai kuwa, ko kina so rantsa miki da Ƙur'ani?
In ta yi ma aka, in ba ta yi ba a canzo wata.
Kai zumbuɗi.
Wuf.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatar muku da wannan shirin Firdaus Musa Dantso da kuma baƙuwa ta yau, wato Aisha Kamba, Farm Lady Spice. Barka dai.
An barkamu.
To wannan lokacin da kika fara wannan sana'ar naki na sai da sinadaran kamshin nan na gargajiya, kin fara da yin guda nawa ne a rana?
Kamar container kenan kike nufi, bottle haka? To gaskiya lokacin ban yi ya kai guda 50 ba haka nan. Irin ba su da yawa, iyaka kila kamar dozin huɗu haka zuwa biyar da su na fara.
A rana guda kike yi ko kuma ya ɗaukan ki lokuta kafin ki ƙarasa haɗa komai da komai?
Ya danganta da yawan abin da zan yi producing. Kin san kamar yadda na ce a baya, idan aka bani order, kamar misali akwai shagunan da nake distributing, idan suka ce suna buƙata, kamar kila shago biyu zai iya tuntuɓa ta, sai in a lokaci ɗaya, kin gane? So sai in kwatanta in gani wa'annan guda nawa suke buƙata, wa'annan guda nawa suke buƙata. To kin ga zan iya haɗa kila 100, 200 haka a wuni.
Sai ki haɗa shi a rana? A rana kina iya haɗa 100 kenan ko 300?
To gaskiya eh, muna haɗa har 1000 ma.
A rana guda?
Ƙwarai, muna haɗawa.
Masha Allah, in ce sana'an ba mai wahala ba kenan.
Ah, ba za a ce ba mai wahala ba ne, kawai dai
A cikin ce har 1000 a rana ɗaya, ai abin tambaya ne.
Gaskiya muna haɗa har 1000 a rana, ya danganta gaskiya sosai, muna haɗa har 1000.
To wannan sinadaran da kike haɗawa na kayan ƙamshi na gargajiya, kaman kala nawa kenan kike da su?
Eh to gaskiya muna da su kala daban-daban, za su iya kai kala 40 zuwa 50.
Kuma kowanne idan aka tambaye ki ana iya samun kowanne irin sinadaran ƙamshi na gargajiya kenan?
Eh gaskiya ana yawanci muna ƙoƙari gaskiya, ko kuma idan ma babu shi a ƙasa, saboda muna yin shi ne on a weekly basis haka. Kisan da yake ba a aje shi kan ƙanshin shi ya ta tafiya a hannunka tun mai siya bai zo ya siya ba.
Tabbas.
So muna yin shi kamar weekly haka. So idan kai ordering za mu gaya maka, idan babu shi a ƙasa za mu faɗa maka, sai mu ce maka amma za ka iya samu kamar wannan lokacin. Kamar irin masu siyan ɗaɗɗaya ne ko bibbiyu ne, kana iya kai ordering yau, an jima ma ka samu.
Tabbas.
Amma idan kamar shaguna ne haka, za mu ce to ku ba mu kwana 2 haka, ya danganta da yawan abin da kuka yi ordering. So haka muke yi.
Ya yanayin farashin nasu?
Yawanci ranges ɗinsu daga kamar 800 zuwa 3,800 zuwa dai 4,000 haka za a ce, haka na ranges ɗin suke.
Sai dai kamar yanayin wato farashin naki ba mai wani tsada ba ne, kasancewar yawancin spices yanzu kowane lungu ko saƙo idan kika je farashin nasu yana da tsada.
Eh to gaskiya kamar yadda na ce muke, mu muna kiyaye ƙanƙaniyar riba. Saboda ai ba mu daɗe cikin abun ba, muna ƙoƙarin mu yi wannan, mu tara ma customers, muna ƙoƙarin abubuwan namu ya shiga cikin mutane tukunna.
Riba komin ƙanƙantanta ba ma renawa gaskiya. ₦50, ₦100 idan muka samu ya wadatar. Mu dai buƙatar mu shine mutane su san da mu, su siya, su yi amfani da shi kuma su ji daɗi.
Tabbas. To a kasance yawanki ƙwararriya wajen haɗa kayan sinadaran ƙamshi na girki, menene muhimmancin wato girki ga matan aure da ma mata waɗanda ba su riga sun yi aure ba, 'yan mata kenan?
Girki gaskiya yana taka muhimmiyar rawa ga mata, saboda kamar yadda muka taso muka gani a rayuwar mu ta nan Najeriya in specific, mace dole ita ce za ta yi girki. Idan aka yi aure ba wani magana wai namiji ya taya ki ko wani abu, mace dai ita ce dai girkin gida dai, ko san ma in ce ma duk ita ce gida.
Tabbas. Tabbas.
To na farko dai idan a matsayinki na mace daga gidanku baki fara girki ba, idan kika ba wai za a ce ba za ki iya ba idan kika yi aure, amma idan kika yi aure za ki dan samu ya dan baki wahala irin haka nan. To kusan in ce ana son tun daga gida ki fara, saboda kar ki je daga yin aure kawai ya fara baki wahala, ko kuma a'a bari yanzu samarin yanzu idan suka yi aure kawai burin su su kawo abokanai a ci abinci gida.
Tabbas. Tabbas.
Kina amarya an kawo aboki ya ci abinci, abinci bai yi ba ina daɗi. Amma idan kin fara daga gida ko baki ƙware ba, zaki ɗan kwatanta kina amarya da ɗan iyayi iyayin nan na amare, zaki ga zaki ɗan kwatanta ki yi abin da dai zai ciwu kamin ke ma hannunki ya miƙe.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
So shawarar da zan ba 'yan mata shine daga gida ɗin nan a fita batun waya. A riƙa taya mama abinci duk lokacin da ƙila tana kicin, a je a gani yaya abin da baki gane ba ki tambaya mahaifiyarki ce. Ki tambaye ta, ita kaɗai ce za ta iya miki abu tsakani da Allah ta koyar da ke duk irin abubuwan nan.
Ƙwarai da gaske.
Ya ake yin kaza, ya ake yin kaza, in ba ta nan ki taimaka ki yi. Hello mama, me za a dafa ne kamin ki dawo? In ta faɗa sai ki je ki ɗan ko da dai yaya ne dai ki ɗan yi.
Da rigima za ki iya.
To sannan kuma idan ba ta nan wata rana ma da iyayenki da kauɗi za ki dafa, tana dawowa ko abincin nan bai daɗi ba za ta ji daɗi.
Ƙwarai da gaske.
So irin haka nan da haka nan dai gaskiya ake farawa. In za a yi baƙi ko ƙawaye ko wani abu ki yi ƙoƙari kar a ce wai a'a mu je waje mu ci abinci. Dan yanzu shi yafi ƙarfi a cikin society ɗinmu.
Tabbas.
Amma idan kina yin baƙi akai akai suna zuwa kina ɗan kwatanta, yau kin ɗan yi fanke, gobe kin ɗan yi cin cin, jibi kin yi jollof rice, sai ki ga kina ma samun ra'ayin yin abincin. Idan kika yi aure kuma ba zai baki wahala ba.
Tabbas.
Mafi yawancin maza yanzu da cikinsu ake kama su aka ce.
Ƙwarai da gaske.
Ko mijinki zai ƙara aure, wallahi yana ɗari ɗari bai san wa zai ɗauko ba, ƙila bata kai ki iya abinci ba. To duk irin abubuwan nan da Allah 'yan mata a kiyaye.
To wani shawara za ki ba wa masu kallon mu musamman ma matasa kuma mata game da mahimmancin sana'a?
To gaskiya sana'a dai tana da muhimmanci ba ƙarama ba, saboda za ki dogara da kanki. Kusan ma in ce ko da dai baki dogara da kanki ba, mijinki yana yin wasu abubuwa, amma dai kuɗinki na kanki daɗi ne da su.
Ƙwarai da gaske.
Ke kika nema abinki, ke kuma kika san yadda za ki kashe su. Ba wai kullum cikin rage murya ba, da Allah anko ne, gobe ki ce da Allah na hango mayafi, jibi ki ce da Allah.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Akwai gajiya. Shi zai gaji, ke ma za ki gaji. To amma idan kina da naki za ki ma san zafin kuɗin. Idan yau oga ya baki 5,000 na anko, gobe za ki ji nauyin tambaya saboda ke ma kina sana'a ba kya son a yi ta tambayar ki haka nan.
Tabbas.
Kin kuma san zafin kuɗin. Idan an baki kuɗin cefane 2,000, za ki ga duk yadda za ki yi ki kashe 1,200 ki aje 800 za ki.
Ƙwarai da gaske.
To kin ga sana'a tana da muhimmanci kenan. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Amin summa amin. A ƙarshe dai bayan mun cika ki da surutu kuma mun sha surutu, to za mu baki dama kuma ki zaɓi waƙa ɗaya da za mu sa miki domin nishaɗantar da ke a cikin wannan shirin namu.
Ok, akwai waƙar Garzali Miko, ya yake yin ta ne, mai sona ke ce wacce nake ra'ayi. Idan da hali eh ita.
Mai so na kenan. To bari mu sa miki wannan waƙan na Garzali Miko domin wato nishaɗantar da ke. Ta masu kallon mu, a daidai wani lokacin za mu sa wa baƙon tamu waƙan da ta zaɓa. A yi sauraron lafiya. Da fatan da kin nishaɗantu da wannan waƙan.
A gaskiya ta yi.
To a ƙarshe dai me za ki iya cewa masu kallon mu kafin mu rufe wannan shirin namu gabaki ɗaya?
Abin da zan ce dai shine ku ci gaba da kallon tashar Tozali TV, sannan kuma duk wanda yake da buƙata da spices ina, ku biyo ni a Instagram page ina, farmlady_spices.
Sannan kuma Facebook ina ma ina da page Farm Lady Spices.
To mun gode. A duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allahu, insha Allahu. Na gode sosai.
To, mun gode, mun gode mu ma.
Allah ya saka da alheri.
A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin, wato Firdaus Musa Ɗantso, da kuma baƙuwa ta Tayo Aisha Kamba, da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukan nan wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako.
Happy birthday!
Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Tozali is glad to announce to you its seventh edition of the Tozali Henna Ball and People's Award Night 2022. For sponsorship, partnership, advert placement, exhibition, contact us at Tozali Office, house number 20, Block 3, Jimmy Carter Street, Asokoro, Abuja. You can also call us on the following numbers: